Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, barkanmu da dawa ga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, muna nan muna bayani ne akan sauƙi irin na wannan shari'a tamu da tausasawa irin tata. Nasosa sun zo da dama cewa wannan addinin mai sauƙi ne, kuma Allah baya son masu matsawa a cikin wannan addinin. An karɓo hadisi daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu an, yana cewa kharajna fi safarin fa asaba rajulan minna hajarun fashajjahu fi ra'sihi. Jabir ibn Abdullah ya ce wata rana mun tafi, mun fito, mun yi tafiya, sai wani dutse ya samu wani ɗaya daga cikin mutum, wato ɗaya daga cikin mutanen da muke tare da su, fashajjahu fi ra'sihi, sai ya rotsa masa kai. Sai wannan dutsen ya zo sai ya rotsa ma ɗaya daga cikin wanda muke tare da shi kai, kanshi ya fashe. Sun mahtalam, bayan kanshi ya rotse, dare ya yi ya kwanta, kuma sai ya mafarki. Ya yi mafarki irin mafarkin da baligai suke yi. Fasa'al ashabahu, sai wannan mutumin an zo za a yi sallan asuba, ga mafarki ga janaba a cikin shi, sai ya tambayi wa'inda suke tare. Faqal hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum? Sai ce gashi kaina ya fashe kuma cikin dare na yi mafarki, shin zan samu wani sauƙi a cikin addinin nan in yi taimama ba sai ne wanka ba, tunda ya yi mafarki yana da janaba? Faƙalu ma najidu laka rukhsa wa anta taqdiru ala ma. Sai suka ce ina, ba mu da wani sauƙi da za mu iya baka alhali kana iya taɓa ruwa, kawai ka je ka yi wanka. Faghtasala famat, sai ya je ya yi wanka, wannan ruwan ya shiga wato kanshi, tunda kanshi a rotse yake, ruwa na shiga kanshi, sai wannan bawan Allah ya mutu. Falamma qadimna ala nabi sallallahu alaihi wa sallam ukhbira bidhalik. Jabir ibn Abdullah ya ce lokacin da muka zo Madina muka taho wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka bashi labarin abin da ya faru, cewa ɗaya daga cikinmu muna tafiya wani dutse ya gangaro ya fasa mishi kai, bayan kanshi ya fashe, cikin dare ya mafarki, ya so zai yi sallan asuba, shi kenan sai ya ce zai iya yin taimama. Mu kuma muka ce mishi a'a, ba za ka iya yin taimama ba, sai dai ka yi wanka. Ya yi wanka, ruwa ya shiga kanshi daidai inda ya fashe ko ya mutu. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya wadaransu, sun kashe shi. Ala sa'alu idh lam ya'lamu. Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ba su yi tambaya ba idan ba su sani ba? Fa inna ma shifa'ul i as-su'al. Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce ai maganin jahilci shine tambaya. Kaga sun yi fatawa da jahilci har ya hallaka wannan fatawan, sai ta hallaka wannan bawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi har ya ce to Allah ya wadaransu, ai su suka kashe shi. Fatawar da suka bashi ne ya mutu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi har ya faɗi wannan magana. Saboda haka kai mai ba da fatawa, kai malami da ake tambaya, kai malami wanda amanan addinin mutane ke hannunka, ka ji tsoron Allah wurin ba da amsa. Idan aka yi maka tambaya baka sani ba, ba aibu ba ne ka ce baka sani ba, amma aibu ne yin fatawa ba tare da ilimi ba. Idan baka da wani ilimi akan abin da aka tambaye ka, ka ce Allahu alam, ka ce ban sani ba. Cewanka da kai ban sani ba, ba zai rage ka da komi ba. Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhuma yana cewa man nasiya la adri usibat maqatilu. Duk wanda shi dan masani ne, duk abin da aka tambaye shi yana da amsa, Bai san kalmar la'adiri cewa a tambaye shi ce ban sani ba, a tambaye shi ce Allahu alam, ya ce to wannan usibat maqatiluhu, an buge shi a makasa, ya mutu ya lalace, ba shi da amfani. A ce kai komi kana da amsa, kai abin da ma kake da amsan shi za ka kalli maslaha. Amsan za ta kawo maslaha ne, zaman lafiya da kwanciyar hankali, ko za ta tashi hankali da yamutsi? Ka duba ka gani. Wani lokaci ko ka san tambaya ko ka san amsan tambaya, cikin hikima na da'awa, hikima na kira zuwa ga addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za ka ba da amsa ba ko da ka san amsan tambayan. Ba aibu ba ne kuma in ka ce an tambaye ka baka sani ba, ka ce baka sani ba. Imam Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, an tambaye shi tambaya sama da 70. Daga Andalus suka taso suka zo har birnin Madina. A tambaye shi ya ce ban sani ba, la'adiri. A tambaye shi ce la'adiri. A tambaye shi ce ban sani ba. Har a ƙarshe suke cewa mu je mu gaya wa mutane cewa mun tambayi Imamu Darul Hijira, limamin garin Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina gaba ɗaya, mun yi mishi tambayoyi iri kaza da kaza bai sani bai ce tabbas ku je ku yayata cewa an tambaye ni tambayoyi iri kaza da kaza ban sani ba, na ce ban kuma sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yi musu faɗa cewa ba a fatawa da jahilci, baka sani ba ce baka sani ba. Ala sa'alu idh lam ya'lamu, me ya hana su tambaya tunda ba su sani ba? Fa inna ma shifa'ul ai as-su'al. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maganin jahilci shine kai tambaya, kai tambaya a gaya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma yakfihi an yatayammam wa ya'sur wa ya'sira ala jurhihi khirqatan thumma yamsah alaiha wa yaghsil sa'ira jasadihi. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ya ishe shi ya yi taimama, sa'an nan ya ɗaure wurin ciwon nashi da wani bandeji ko wata tsumma, sai ya shafi kan tsumman, sauran jikin shi kuma ya wanke. Wannan ya ishe shi, ba sai ya yi wanka har ruwa ya shiga ciwon ba balle ya mutu. Nabin Allah sallallahu alaihi wasallama yana musu ba haka ake yi ba. Idan za ka yi ta'ammuli ka kula da wannan hadisi. Hadisin nan yana koya mana abubuwa da yawa. Abu na farko da yake koya mana bayanin da na yi a farko, cewa ba a fatawa ba tare da ilimi ba. Kai da aka ɗora wa amanan addinin mutane a hannunka, ka ji tsoron Allah cikin addinin mutane. Kar ka ba su amsa domin ka burge su. Kar ka ba su amsa domin a ce kai kana da amsan komi. Kar ka ba su amsa domin a ce kai ba a taɓa ƙure ka ba. A'a, ka ji tsoron Allah a cikin addinin mutane, ka ba su amsa akan abin da kake da ilimi a kai. Idan baka da ilimi akan abin, ko abin ya shige maka duhu, ba aibu ba ne ka ce ban sani ba. Ba aibu ba ne ka nuna musu cewa a jira ne sai na binciko, sai na yi bincike, ko sai na tambayi wanda ya fi ni sani. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, duk wani malami akwai na gaban shi, sai na tambayo wannan matsalan ban taba jin ta ba, wannan matsalan ban taba karanta ta ba, a jira ni in yi tambaya tukunna. Kar ka ba da fatawa da kai, saboda amanan addinin mutane ke hannunka. Karatu na biyu, tausayi da rahama da jin ƙai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan addini, da jin ƙai irin na wannan addini. Cewa ko da ka samu janaba ko ka shiga wani hali da zai hana ka taɓa ruwa, ko kuma taɓa ruwa zai cutar da kai, ko amfani da ruwa zai cutar da kai, amma ka sauƙi ka yi taimama. Ba wai ma wurin ruwa kawai ba, duka Wani abu da zai cutar da rayuwarka, kana da tabbas cewa idan kai kaza zai cuce ka, rayuwarka za ta salwanta, ko za ka iya rashin lafiya, to addinin Allah bai ce dole sai ka yi ba. Akwai makwafi, ka nemi makwafin wannan abin ka yi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. A wannan addinin ba kunci a ciki, wannan addinin akwai faɗi, akwai yalwa a ciki, ba kuntata wa mutane ba, balle kai ka zo ka kuntata ma mutane ko ka kuntata ma kanka. Akwai faɗi. Hakanan ne Ammar ibn Yasir, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayen shi su biyu, uwa da uba, Yasir da Sumayya, su aka fara kashewa, musamman Sumayya mahaifiyan shi ita aka fara kashewa a musulunci gaba ɗaya. Lokacin da aka kama su aka ɗaure ana musu azaba, a ƙarshe kafirai suka samu mashi suka caka mata a farji, suka ɗaga shi sama sai da ta mutu, mahaifiyan Ammar. To haka nan suka rayu cikin wahala, cikin azaba, ana azabtar da su game da wannan addinin. Wata rana shi Ammar ɗin mushrikai sun kama shi, fa'azzabuhu hatta yaqula kalimatul kufr, suka dinga gana masa azaba, wai sai ya faɗi kalma ta kafirci, sai ya kafirce ma Allah, sai ya kafirce ma addinin Allah. Suka dosa gana mishi azaba. Wa qarabahum fi ba'd ma aradu, da ya ji azaba sai ya dan biye musu ta wani abu da suke so, ba duka abin da suke so ba, ya dan biye musu. Da ya biye musu akan wani shashi da suke so, sai ji bai kyauta ba. Ya sabidda azaba, kafirai suna gana mishi azaba har sai ya faɗi kalman kafirci ko sai ya faɗi wani abu wanda zai iya fitar da shi, wato faɗin wannan abin zai iya fitar da wanda ya faɗi daga musulunci. Fashaka zalika ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka sake shi bayan sun mishi azaba, da ya ji azaba ya faɗi wa'annan maganganun wani sashi da suke so, sai suka sake shi. Yana tashi kawai sai ya zarce wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam kuka cewa ya annabin Allah, ga abin da ya faru, kafirai sun kama ni, sun mun azaba, sun mun azaba, sai na zage ka, sai na faɗi wani abu game da addinin da ka zo da shi, sai kuma na yabi allolinsu na gumaka. Amma da na ji azaba na ɗan amsa musu wani abu daga cikin abun da suke nema. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaifa tajiduka ya Ammar? Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ammar, kaifa tajiduk? Kai Ammar, ya kake jin ka yanzu? Ko lokacin da suka takura maka suna azabtar da kai, ya kaji? Sai ce mutma'innan bil iman, mutma'innan bil iman. Ammar ya ce wallahi ko da nake faɗin wa'innan maganganu da suke so, ko da nake faɗin wannan magana ta kafirci, ina aibanta ka, ina aibanta addinin ka ya Rasulallah, wallahi a zuciyata ina ji na cike nake da imani, kuma ina samun wato a natse nake game da imani a cikin zuciyata, amma azaba na ji, azaba ta sanya na faɗi wannan abin da na faɗi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in ahadu fa'ud ya Ammar. Duk lokacin da Ammar ya zo yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru, kuka yake, yana kuka cewa ya faɗi kalma ta kafirci, ya faɗi abin da bai dace ba, ya yi wa wannan addinin abin da bai dace ba.
Sai annabin Allah da ya tambaye shi, ya kaji a zuciyarka? Sai Ammar yake cewa ina ji na cike da imani kuma a natse, ina jin imani a raina, kawai azaba ce ta sanya na faɗi. Sai annabin Allah ya fara share ma Ammar hawaye, yana share mishi hawaye, yana cewa fa in adu fa'ud, idan za su ƙara kama ka su azabtar da kai akan cewa sai ka faɗi kalman kafirci, ka yi ma ka faɗi ɗin, ma dama zuciyarka tana nan natse da imani, to ba matsala. In sun ƙara, kai ma ka ƙara. In sun ƙara azabtar da kai, na baka izini ka je ka yi. Kaga tausayi da rahama irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai ce mishi to lallai ka zage ni, ka zage addini nan, kawai ka zama arni. A'a, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam bai ce mishi haka ba. Ya san azabtar da shi ne aka yi, ya san dole ce ta ce ta sa shi ya haka, shi yasa ya tambaye shi din ya ƙara tabbatarwa, ba din bai sani ba yake tambayan shi, ya kake jin kanka? Ya ce wallahi ina jina cike da imani kuma a natse. Ya ce to in sun sake maimaita, kai ma ka maimaita. Ba ka ce shi kenan sai dai su kashe ni, a'a, ka tseratar da rayuwarka daga salwanta, daga azabtarwa. Amma Allah tabaraka ta'ala ya sa abin da ke cikin zuciyarka. Idan ka faɗi ne domin ka aibanta musulunci ko ka aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fi ka sani. Idan ka faɗi ne saboda azaba da ka ji, shi ma Allah ya sani. Saboda haka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun ƙara komawa sun maka azaba, kai ma ka faɗi abin da zai sa su sake ka. Kai tsaye aya ta sauka, Allah yana cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kaga mutum yayi imani, bayan yayi imani sa'an nan ya zo ya kafirta, to yana cikin hadari, yana cikin azaba. Allah tabaraka ta'ala ba zai yafi mishi ba. Wane ne yake da uzuri? Illa man ukriha, ba wanda yake da uzuri sai wanda aka tsanantawa, aka dame shi, aka tursasa shi sai ya yi kafirci, amma cikin zuciyar shi a natse yake da imani. To shi wannan ba shi da sakamako irin na kafirai. Allah tabaraka ta'ala ba zai mishi kamu irin kamun da yake ma kafirai ba. Allah tabaraka ta'ala shi walakin man shara bi kulli sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Amma kaga wanda zuciyar shi ta washe da kafirci, wato ta karɓi kafircin, zuciyar shi ta yi daɗi ma kafirci, fa alaihim ghadabun min Allah, wa'innan suna cikin fushin Allah, walahum azabun azim, kuma suna cikin azaba mai raɗaɗi. Kaga sanadiyan sauka wannan ayan kenan ba ta taƙaita ne kawai ga Ammar ibn Yasir ba, tana aiki har izuwa Allah tabaraka ta'ala tashi duniya gaba ɗaya. In dai za a matsa maka, in dai za a takura maka, sai ka yi kafirci, ko sai ka faɗi kalmar kafirci, ko sai ka yi wani abu wanda zai yi sanadiyan fita musulunci ko wani abu a domin a ƙyale ka. Idan ba haka ba za a azabtar da kai azaba, ko za a salwantar maka da rayuwarka. Shari'a saboda tausayi ta baka dama ka yi abin da su suke so domin ka tsira, ka tsiratar da ranka ko da lafiyarka. Ba kuma an buɗe ƙofa ba ne fa a ce to saboda a zauna lafiya an ba ku dama ku yi ta kafirci, a akar mu za mu munafiƙai mana. Abin da ake nufi, kana cikin larura, an matsa maka, an takura ma addininka, an jarabce ka, za a iya kashe ka, ko za a salwantar da lafiyarka ko wani abu, an sa maka sharɗi sai ka yi wani abu mai kama da kafirci, ko sai ka yi wani aiki mai kama da aikin kafirai. In dai zuciyarka cike take da imani Kuma baka shakka cewa wannan umarnin Allah ne, larura ce, shari'a ta baka dama domin ka fitar da kanka, ka tsamar da kanka daga cikin wannan damuwan, ka yi abin da suka matsa maka domin ka yi, domin ka tseratar da kanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mun gane. Jama'a, mun ishara cewa lokacin da aka ɗiba mana fili ya ƙare, zan dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya ƙara sada mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da nan ne nake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wa wannan gidan TV Wisal Hausa albarka, ya ƙara haɓaka shi, duk abin da zai kawo cikas da tasgaro Ubangiji tabaraka ta'ala ya raba su da shi. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala ya ɗora kyawawan ayyukan da suke gabatarwa musulunci da musulmi a mizanin su na kyawawan ayyuka ranar kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,